Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda damƙar ta ya yi tare da faɗin, ina wasa da ke ne? Ashe yau unguwar nan babu zaman lafiya in dai baki faɗa min wanda ya ɓata miki fuska ba. To wallahi duk wanda na gani sara ne. Ruɗewa Asma'u ta yi cikin kuka ta ce, a'a wallahi yayana ne. Yayanki? To wallahi sai na ci uwarsa. Zai shaida cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Yasin sai na canza mai halitta. Hannu Asma'u ta ɗaura a kai domin kalaman Dini sun tsorata ta. Tsugunawa ta yi sannan ta ce, don Allah ka yi haƙuri kar ka masa komai, yayana ne kuma Abbana ne ya sa shi ya dake. Ba ta kai ga ƙarasawa ba ta ji an ɗauke ta cak ana tafiya da ita. Wuntsula ƙafa take tare da ƙara mai tsanani, tana kallo ya shiga da ita wani gida, wanda kusan shi ne gida na marasa ƙarfi a unguwar. Wata dattijuwar mata ce ta fito a guje tare da faɗin, Auta, yau lafiyarka kuwa? Bai ce komai ba, ƙoƙarin shigewa ɗakinsa da Ma'u kawai yake. Ganin haka mahaifiyar tashi ta sake shan gaban shi tare da cukwikwiye hijabin Ma'u. Ta ce, haba Auta, ban san ka da wannan ɗabi'a ba. Ka dube ta da kyau mana, Islamiyya za ta, idan ma wani abu ta maka to ka yi haƙuri ka ji. Idon shi ya ɗago ya ɗaura a kan na mahaifiyar shi sannan ya ce, Ummi, ba abin da ta min, kawai na ga tsohonta ba ya son ta ne. Auta, ka taɓa ganin mutum ya haifi ɗa ya ce ba ya so? Yanzun dai sauke ta sai mu yi magana. Ummi, da ina son ne na sa ta a katifa ta yi barci. Sai wannan lokacin Ma'u ta samu bakin magana cikin kuka ta ce, wallahi ni ba na jin bacci, makaranta za ni. Sai kin yi bacci, wannan dole ne. Da ƙyar da siɗin goshi Dini ya sauke Ma'u, amma duk da haka hannunta na cikin nashi. Kujera Ummi ta ajiye guda biyu, kan ɗaya ya zaunar da Ma'u sannan ya ja ɗayar ya zauna. Cikin wata irin murya ya ce, Ummi, kawo mata koko na ta sha, don da ganinta ba ta karya ba. Zare ido Ma'u ta yi domin ita ba ta iya shan koko ba. Baya ga haka ma ai makaranta za ta, ga shi lokaci na ƙurewa. Hawaye kawai ta ji yana zubo mata. A cikin zuciyarta ta ce, me ya sa ban kyauta ma, me ya sa ban kauce ma hanyar da za mu haɗu da Dini ba? Wai ni me yake shirin faruwa da ni? Allah ina roƙonka kar ka sa na zama sanadin bugawar zuciyar Abbana. Daidai lokacin Ummi ta ajiye babban kofi cike da koko, sannan ta miƙa wa Ma'u ludayi. Girgiza kai ta yi tare da faɗin, Ummi, wallahi ni a ƙoshe nake, na karya kafin na fito. Miƙewa ta fara sannan ta sake cewa, ina son zan wuce makaranta, don Abbana ba ya son ina tsayawa ko'ina. Finciko ta Dini ya yi ya maida ta kan kujera sannan ya ɗauki kofin kokon ya sa ludayi ya ɗeba ya nufi bakinta ya ce, buɗe. Girgiza kai ta yi sannan ta yi raurau da ido ta ce, ni fa wallahi a ƙoshe nake. Ki buɗe na ce, ko don ni babu ruwana da ƙoshinki. Babu yadda ta iya, dole ta buɗe baki Dini ya yi ta ɗura mata koko. Ta sha kusan rabi amai ya kece mata. Daga Dini har Ummi suna tsaye a kanta har ta yi ta gama. Dini na riƙe da hannun Asma'u yana mata sannu. Kan kujera ya maida ta sannan ya ɗauki ragowar kokon nan ya ci gaba da bata. Tana shan kokon tana kuka saboda tsabar baƙin ciki. Duk abin da suke Ummin Dini da ke wanke-wanke a gefe tana satar kallon su. Ganin inda Ma'u take hawaye ya sa ta faɗin, haba Auta, ka ƙyale yarinyar nan haka in dai ba so kake ta amaye 'yan hanjinta ba. Ummi, ni fa so nake na koya mata sha saboda gaba. Auta, Allah ya shirya min kai. Sai da ta shanye kokon tas sannan ya juya ya ce, Ummi, san mana goro. Kallon shi ta yi sannan ta yi murmushi, miƙewa ta ta nufi ɗaki tana ƙara bin shi da kallo. Zuwa can ta dawo ɗauke da roban da take jiƙa goro ta ajiye a gabansu. Hannu Dini ya saka ya zaɓi fararen ciki ya miƙa wa Asma'u. Haka ta yi ta karɓa tana ci ba don ranta na so ba. Ummi ce ta gama wanke-wanken ta miƙe ta ɗauki kayan za ta kai kicin. Kallonta ne ya kai kan Dini da ke ta ɗirka wa Ma'u goro. Ta ce, kai jama'a, Auta wai kai me yasa ba ka da kan gado ne? Ya za ka ɗauki goro kai ta ɗirka wa 'yar mutane? Kai komai ba ka yin shi a hankali sai da ƙarfin tsiya. Kicin ta shige tana ci gaba da ƙorafi. Mayar da goron da ke hannun shi ya yi cikin ruwa sannan ya juya ya kalle ta ya ce, to yanzun ina zan raka ki, makaranta ko gida? A hankali ta ce, ƙarfe nawa ne yanzu? 11:15, ya faɗa yana kallon cikin idonta. Na shiga uku, ni gida za ni. Daidai lokacin Ummi ta yi kiran Dini.
Don haka ya miƙe yana faɗin, bari in dawo. Asma'u bayan shi ta bi da kallo tana ganin shigan shi. Ta miƙe ta kwashi takalminta a hannu ta fara tafiya cikin sanda. A hankali ta buɗe ƙofar gidan ta falla a guje. Ƙarar ƙofar gidan ne ya fito da Ummi da Dini daga cikin kicin ɗin. A hanzarce ya nufi ƙofar gida. Hango Ma'u ya tana ta falla uban gudu, don haka abin ya yi matuƙar ba shi dariya. Dariya yake sosai, bai san cewa ya yi nisa a dariyar ba. Sai da ya ji muryar 'yan makarantar su Ma'u. Cikin sauri ya murtuke fuska sannan ya nufi gida. Kujerar da Ma'u ta tashi ya je ya zauna, sannan ya ɗauke alayyahun da Ummi take tsinkewa ya fara taya ta. Ɗagowa ta yi fuskarta ɗauke da murmushi ta ce, "Auta, wannan yarinya a ina ka samo ta?" Murmushi ya kaɗan sannan ya ce, "Nan nake ganin ta idan za ta makaranta." Ita ma murmushi ta tana kallon cikin idon Dini sannan ta ce, "Auta, da alama dai ka faɗa soyayya." Murmushi ya kaɗan sannan ya ɗan basar ya ce, "A'a Ummi." Fuskar ta ƙara faɗaɗa ta da murmushi tare da ƙara kallon cikin idon shi ta ce, "To, idan warin ya bunƙasa ai za mu ji. Amma dai akwai shawarar da zan baka." Kai ya ɗaga ya kalle ta sannan ya ce, "Ina jin ki, Ummi." Auta, ba a tura soyayya da ƙarfin tsiya. Ita mace 'yar lallashi ce, idan har kana son ta so ka, to ka daina takura mata. In ban da ƙarfin hali irin naka, ba ka son a zauna lafiya, ya za ka takura yarinya dole sai ta sha koko? Umma, ji na yi kawai ina son ta sha. To daga yau idan ka ba ta wani abu ta ce ba ta ci, kar ka matsa mata. Zan bari Ummi, amma ni ba son ta nake ba, kawai jarumtarta take burge ni. Hmm, kawai Ummi ta ce sannan ta ci gaba da kallonsa. Ita ko Ma'u sai da ta ganta a harabar gidansu ta tsaya. Tsayawa ta yi numfashinta ya dawo daidai sannan ta shiga gida. Ranar wuni Ma'u ta tana tunanin Duna. Ita dai bata san abin da ke damunta ba. Haka nan take son ganinsa. Duk da cewa yau ya firgita ta bai sa ta ji tana ƙinsa ba. Shi ma Dini a daren ranar bai rintsa ba, tuna Ma'u kawai yake yana ƙyalƙyala dariya. Haƙiƙa ɗabi'unta na matuƙar burge shi. Ƙosawa ya yi gari ya waye, haka ya kwana babu bacci. Washegari Ma'u ta shirya zuwa makaranta kamar yadda ta saba. Ɗakin Mama ta nufa ta duba ba ta ciki, don haka ta nufi ɗakin Abba. A tsorace take don tun da abin ya faru Abba baya amsa gaisuwarta. Tsugunawa ta yi sannan ta gaida su, babu laifi yau Abba ya amsa gaisuwarta cikin sakin fuska. Sallama ta masa tana ƙoƙarin miƙewa Abba ya dakatar da ita. Hannu ya miƙa mata, don haka ta matsa ta miƙa nata. A hankali ya ce, "Mamana, idan na tambaye ki za ki gaya min gaskiya?" I, ta faɗa jikinta a sanyaye. Asma'u, ni mahaifinki ne, kar ki ce za ki ɓoye min wani abu. Kina son na miki aure yanzu? Zaro ido ta yi tare da faɗin, "Aure Abba? Ai na yi ƙanƙanta, kuma ma ai duk a cikin ƙawayena babu wacce aka ma aure." Ba ki yi ƙanƙanta ba mamana, don da a ce kin jawo min abin magana gara na miki aure. Na san kina da labarin abin da ya faru da 'yar uwarki. Ba na son makamancin haka ya faru a kanki. Wasa Ma'u ta fara yi da zoben da ke hannunta, hawaye na zuba a idonta ta ce, "Abba, don Allah kar ka min aure, wallahi ni ba na kula kowa. Abba, ni fa ko saurayi ba ni da shi kum." Abba ne ya dakatar da ita ta faɗin, "Ya isa mamana, ni kaina ina son a ce kin yi sauka sannan na miki aure, amma al'amarinki ya fara bani tsoro." Rushewa ta ƙara yi da kuka tana faɗin, "Na shiga uku Abba, ka yarda da ni, wallahi wallahi ba na sauraron kowa." Dakatar da ita Abba ya sake yi a karo na biyu sannan ya ce, "Na ji, na amince da ke, amma ina so ki min alƙawarin riƙe mutuncinki a matsayinki na 'ya mace. Kar ki yarda wani ya keta miki hijabinki. Idan kika min haka kin gama min komai duniya da lahira." Na yi alƙawari Abba. Murmushi Abba ya yi sannan ya sake cewa, "Mamana, duk lokacin da kika ji kina son aure ki sanar da mahaifiyarki ko Dada. Ni kuma in Allah ya yarda a cikin satin zan miki aure." Da haka Ma'u ta yi sallama da iyayenta ta nufi makaranta. Ko a hanya hawaye bai daina zuba mata ba. Ba komai ke firgita ta ba sai furucin Abba wai zai mata aure, tunda take bata taɓa kawo tunanin wani aure ba. Kallon jikinta ta yi sannan ta ce, "Ko kallon namiji ba zan ƙara ba balle a ce za a min aure."
Yau Ma'u canza hanya ta yi, ta lungun nan ta bi don ma kar ta haɗu da Dini. Ko da ta isa makaranta ba ta da walwala kamar da. Bayan an tashi ma ta lungun ta sake bi, don haka yau ba su haɗu da Duna ba. Tun daga ranar Ma'u take bin lungu har satin ya ƙare. A ɓangaren Dini kuwa kullum yana zaman jiran wucewar Asma'u, amma har satin ya wuce babu ita, don haka ya fara tsintar kanshi cikin damuwa.
Yau ta kama Asabar, tun safe Ummi ke jiran fitowar Dini amma shiru, don haka ta nufi ɗakin. Tura ƙofar take tana faɗin, "Auta, wai kwana biyu me ke damun ka ne? Ni fa kwana biyu na ga ko magana ba ka so." Hango shi ta yi nannaɗe a bargo. Don haka ta tsaya sororo, zuwa can ta ce, "Auta, ban saba ganin ka cikin wannan halin ba tun da ka zo duniya. Na san jarumi na haifa." Dafa shi ta yi sannan ta sake cewa, "Auta, na san kai ba rago ba ne, gaya min me ke damun ka." Tashi yayi ya zauna ya jingina bayan shi da jikin bango sannan ya rufe ido. Girgiza shi Ummi ta yi tare da faɗin, "Auta, yanzu ni har kana da wani sirri da za ka ɓoye min?" Buɗe idon shi da suka rine suka zama jajazir ya ce, "Ummi, yarinyar nan ce, yau sati ɗaya kenan ban ganta ba." Kwashewa Ummi ta yi da dariya, daman tuni ta ɗago shi, cikin dariya ta ce, "Au, daman saboda Asma'u ka yi yajin cin abinci? Lallai Auta kana da aiki. To me ya hana ka ka bi ta gidansu?" Cikin ƙosawa ya ce, "To ni na san gidansu ne?" Kallon shi Ummi ta yi sannan ta kau da kai, damuwa ta gani ƙarara a idon shi. Tunani ta shiga yi wace hanya za ta bi ta gano ainihin abin da ke damunsa. Bakin katifar ta zauna sannan ta jawo shi jikinta ta kwantar. Hannu ta tura cikin gashin kansa tana shafawa take faɗin, "Auta, ka daina ɓoye min. Na riga na fahimci son Asma'u kake yi. Mu ajiye wannan a gefe, yanzu me yake damunka har ka kasa dannewa?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ummi, tunani nake ko wane hali yarinyar take ciki, dan na ga alamar ba a son ta a gidansu. Rannan gabana wata munafukar kakarta ta mare ta, kuma ranar da na shigo da ita gidan nan wani yayanta ya dake ta, duk ya lalata mata fuska. Ranar na so Caka ya kawo min Duna ya ba shi misali, amma sai na ga yarinyar ta tsorata tana zubar da hawayenta." Nisawa ya yi sannan ya kalli Ummi da ta dukar da kanta ƙasa ya ce, "Ummi, kina ji na? Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, duk wanda ya ƙara ɗaura hannun shi a kan yarinyar nan da sunan duka, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, kai ko gemun shi na jan ƙasa ne, sai dai uwarsa ta haifi wani. Kai in ban sa Duna ya min dambu da namansa ba, shege nake." Miƙewa Ummi ta cikin matsanancin tashin hankali. Tabbas duk abin da ya faɗa zai iya aikatawa. Amma wane hali za su shiga idan ya aikata irin wannan aiki a cikin wannan unguwar
da mutanen cikinsa ke ƙyamar ɗabi'un autanta? Kullum mutanen cikin unguwar kuka suke da halin shi, wasu ma cewa suke kar ya ɓata musu tarbiyyar yara. Wannan tunani ya sa ta faɗin, "Haba Auta, ai idan ka yi haka ita Asma'un taka ba za ta so ba. Banda abinka kuma kana son yarinya kuma ka daki 'ya'yanta, kuma ka daki yayanta, ko kana son su hana ka aurenta ne?" "Ummi, kina nufin ko yarinyar na so na 'yan uwanta za su iya hana ni aurenta?" "Ƙwarai kuwa Auta, ka san mutanen garin nan sun sha bamban da mutanen garin Jakuma." Murmushi ya mai kama da yaƙe sannan ya ce, "Ummi, ashe za a zub da jini." Bai jira me za ta ce ba ya miƙe ya fice. Ita ma Ummi jiki babu ƙwari ta fito ta kama aikace-aikacenta. Yau ma kamar kullum 11:30 aka tashe su Ma'u a makaranta. Ita da Zainab suka jera ta lungu suka bi. Jefi-jefi suna taɓa hira har suka iso gida. A harabar gidan ta ga motar Yaya Usman sai da gabanta ya faɗi. Dan dama can ba shiri suke yi ba. Tana shiga ta wuce ɗakinta, sai dai ko a ɗakinta tana jin sautin muryar shi. Dan shi baya magana a hankali. Muryar nan kamar ana buga ganga. Ƙosawa ta yi ya gama abin da yake ya wuce don hankalinta ya kasa kwanciya. Kwanciya ta yi gefen gadonta, ko kayan makarantar ta kasa cirewa saboda tsabar tsoron Yaya Usman da take. Bacci ne ya fara ɗibanta. A cikin baccin ta ji muryar Yaya Usman yana ƙwala mata kira. A sittin ta miƙe ta nufi ɗakin Mama tana matsa ido. A tsaye ta sami Yaya Usman cikin kakin sojoji, da alama tafiya yake shirin yi. "Ke don ubanki kin dawo makaranta ba za ki zo ki ce kin dawo ba, za ki wuce ɗaki ki kwanta." Ƙwalƙwal ta yi da ido kamar za ta yi kuka. Jin shiru ya sake cewa, "Shegiya maƙaryaciya, dalla zo ki kwashe ledojin nan ki kai su kicin." Jikinta har rawa yake wajen ɗaukar ledar. Bata san cewa ledar da nauyi ba sai da ta ajiye a kicin ta ji hannunta ya riƙe. Wuri ta samu ta zauna sai da ta ji tashin motar shi ta miƙe tana ƙoƙarin fita suka ci karo da Mama. Murmushi Mama ta mata sannan ta ce, "Asma'u, je ki shirya kayan makarantar ki zo ki taya ni aiki." "Mama, aiki kuma? Bayan na ga Gwaggo Tani ta gama girkin?" "Eh, wannan na yayanki ne ya kawo a mai zai yi baƙi." "Baƙi? To Mama, matarsa fa?" A kaikaice Mama ta kalle ta sannan ta ce, "Idan ba za ki yi ba ki bari."
Ɗaki ta wuce ta canza kaya sannan ta koma kicin ta samu Mama da Gwaggo Tani sun kacame da aiki. Ita ma wani aikin ta kama, nan da nan suka ci rabin aikin. Mama na tsaye tana ƙarasa soyan kaji Asma'u ta matso ta ce, "Mama, kawo na ƙarasa." Cikin sauri ta miƙa mata ta matsa gurin Tani. Zuwa can Asma'u ta ce, "Cap, Mama, baƙin nan na yaya har su nawa ne da za a ba su wannan uban naman?" Oh Asma'u, ni dai mutum ɗaya ya ce min, yana ta min kwatancen shi ma ban gane shi ba. Sunan da na ji ya kira shi Manga ya sa na gane mahaifin shi Alhaji Buba Manga, mutumin babanku ne sosai kafin ya koma Abuja. Shi ma soja ne? I, Mama ta bata amsa cikin ƙosawa. To wai me yasa bai kai ma Momi shi ta dafa mai ba? Dariya Mama ta yi sannan ta ce, "Ai kin san Hajiya Amina ba za ta shiga kicin ba. Masu aiki za ta ba, shi kuma kin san shi da iya yi da kuma shegen faɗin rai," ta faɗa a zuciyarta. Take zancen Dini ya faɗo mata, wai sai ya ci Take zancen Dini ya faɗo mata, wai sai ya ci uwar Usman. Tunawa ta yi da yanda yake ciccijewa yana karkata hanci da baki. Sai na ci uwarsa. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya don ta yi nisa a tunani, ta ma manta ba ita kaɗai ba ce a gurin. Dariya take babu ƙaƙƙautawa, ta ƙura wa guri ɗaya ido. Daga Mama har Tani miƙewa suka yi suna bin ta da kallo. A firgice Mama ta ce, "Ke Asma'u, mene ne haka?" Ba ta san suna yi ba kuma har yanzu dariyar take. Takawa Mama ta yi da sauri ta girgiza ta, cikin sauri Ma'u ta haɗiye dariyarta. "Asma'u, kin yi gamo ne?" Cewar Mama tana zare ido. "A'a Mama, wani abu na tuna." Jaye hannunta ta yi tare da faɗin, "Bari na yi sallah na tafi makaranta." Tun daga lokacin jikin Mama ya mutu murus, har lokacin Ma'u ta zo mata sallama za ta wuce. A hanya ma babu abin da take sai tunanin Dini, don haka yau tana jin ba ta iya haƙura idan ba ta gan shi ba. Ba ta biya wa Zainab ba don yau ba za ta fita lungu ba, sai dai har ta kai ƙofar gidan su Dini ba ta gan shi ba. Don haka wata zuciyar ta ce, "Ki shiga gidan mana." Takawa ta yi a hankali har ta isa ƙofar gidan. Idonta ta sa a saƙon ƙofar ta leƙa, babu kowa sai Ummi da ta yi zaune kan kujera ta rabka tagumi. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa sakamakon jin kukan ƙaton kare a bayanta. A firgice ta juyo suka yi ido huɗu da karen. Baƙi ne mummuna, ba shi da kyan fasali ko kaɗan. Dukawa ta ga karen ya yi, zuwa can ya ɗago da ƙarfi kamar zai yago mata fuska. Ganin haka Ma'u ta saka ihu tare da neman hanyar guduwa. Duk inda ta bi shi ma bi yake tare da ƙoƙarin yago hijabinta. Ganin haka Ma'u ta cire hijabinta ta yi titi a guje. Ji ta yi an jawo ta, a tsorace ta waigo. Dini ne tsaye ga wani mutum mummuna a gefen shi. Bayanta ta waiga ta hango karen a guje ɗauke da hijabinta a bakin shi. Ai bata san lokacin da ta ƙadandane Dini ba tana tsala uban ihu. Ƙoƙarin raba ta da jikin shi yake yana faɗin, "Sorry, gaisuwa ce fa, Duna kenan, me yasa kin cika tsoro?" Jin ya ambaci gaisuwa ce ya sa ta jan jikinta ta koma gefe tare da ƙara bin karen da kallo. Har yanzu hijabinta na bakin shi. Matsowa ya yi ya ajiye hijabin a ƙasa sannan ya koma kusa da Dini yana goga kanshi a jikin Dini. Sai a lokacin Ma'u ta tuna jikinta babu hijabi. Hannu ta sa ta rufe ƙirjinta sannan ta matsa ta ɗauki hijabin ta saka. Karen ta bi da kallo, har yanzu yana gaban Dini sai shafa mai kai yake alamar lallashi. Tsaki ta ja a zuciyarta sannan ta ce, "Wannan baƙin karen ne Duna?" Ganin inda yake lallashin karen abin ya matuƙar ba ta haushi. Hawaye ta fara matsowa a cikin zuciyarta. Ta ce, "Akwai miyan wannan mummunan karen a hijabina, wallahi Allah ya isa." Bata san cewa maganar ta fito fili ba. Sai ji ta yi Dini na faɗin, "Wa kike wa Allah ya isa?" A tsorace ta ce, "Ni ba da kai nake ba, da wannan mummunan karen naka nake." "Ke? Duna kike kira mummuna? Kin yi na farko yarinya, kar ki ƙara, idan kuma kika ƙara zan bar ki da shi." Kallo kawai ta bi shi da shi, har yanzu lailaye kan karen yake. Har ga Allah haushi yake bata. Dan me zai sa hannunsa ya ta shafa kare? Bata san lokacin da ta ce, "To ka daina shafa shi haka mana." "Ina ruwanki? Ko kanki nake shafawa?" Ƙasa ta yi da kai tana ci gaba da ƙunƙuni. Tunda ta fara motsa bakinta Dini yake kallon bakin, amma ya kasa gane kalma ɗaya da take. Don haka ya ce, "Ba na jin abin da kike cewa." Turo baki ta sannan ta ce, "Ai ba da kai nake ba." "Ok, da Duna kike kenan." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, don haka Dini ya yi wa Caka magana da hannunsa. Gani ta yi ya matsa can gefe ya tsaya a tsakiyar hanya. Kallonta ta mayar kan Dini, gani ta yi ya ɗago kan Duna yana mai magana da ido.
A guje ya yo kanta tare da haushi irin na mahaukatan karnuka. Cikin gidan su Dini ta shiga a guje, Ummi na zaune tana wanke-wanke. Ta yi fatali da ruwan cikin jikinta, ta shige ta ƙwaƙume ta. Ko bata tambaya ba ta san karen Dini ne ya biyo ta don tun ɗazun take jin haukansa. Rungume ta tayi a jikinta tare da faɗin, uban gidan nasa baya waje ne ya bari yana tsorata ki? Sai a lokacin kuka ya ƙwace mata. Cikin kukan ta ce, ai shi ne ya ce mai ya biyo ni. Daidai lokacin Dini ya shigo yana murmushi. Harara Ummi ta zuba mai sannan ta ce, na dai hana ka shigowa da karen nan unguwar nan ka ƙi bari ko? Ummi, na kawo shi ne ya gaida wannan yarinyar, ita kuma sai zagin shi take. Ai dole ta zage shi, auta, tunda bata saba ba. Ita gani take tsorata ta yake. Yanzu zo ka raka ta ta shiga makaranta. Makaranta? Yau ba za ta makaranta ba, lokaci ya ƙure. Buɗe baki Ummi tayi za ta yi magana amma Dini sai ya mata wani irin siririn fito tare da kaɗa mata hannu. Nan da nan ta ja bakinta ta tsuke, shi ko Dini ɗakinsa ya shiga. Daga Ma'u har Ummi tsaye suke, sai dai jikin Ummi a sanye yake kamar tana cikin damuwa. Zuwa can ta waigo ta ce, Asma'u, don Allah ga abincin auta nan a kicin, taimaka ki kai masa. Rabonsa da abinci ya daɗe, ban san me yake damunsa ba. Shiru Ma'u ta yi kanta a ƙasa, cikin zuciyarta ta ce, to me yasa baya cin abinci? A fili ko cewa ta yi, Ummi, wallahi tsoron shi nake ji. Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, a'a, kar ki ce min kina jin tsoronsa. Ke da mutumin ki kuma babu abin da zai miki, tashi maza ki je. Jikinta babu ƙwari ta nufi ɗakinta, ta ga Dini ya shiga. Jikinta babu ƙwari ta nufi ɗakin da ta ga Dini ya shiga, sallama ta yi a bakin ƙofar, bayan ya amsa ta shiga. Ɗaki ne ɗan ƙarami, daga can gefe akwai ‘yar ƙaramar katifa. Gefen katifar ko wuƙaƙe ne an jingine su a jikin bango. Gyare ɗakin yake tsaf. A hankali ta ƙarasa gaban katifa ta ajiye kwanon tana ƙoƙarin miƙewa. Ya riƙe hannunta, cikin sauri ta ɗago ta kalle shi. Ido suka tsira wa juna na tsawon wani lokaci. Take Ma'u ta ji tsigar jikinta na tashi. Nan da nan idonta ya cika da ƙwalla amma ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Shi ko Dini wani irin farin ciki yake ji wanda bai taɓa jin irinsa ba, har yana jin ina ma su kwana a haka. Muryar shi ya saki wadda ya matuƙar dacewa da fuskar shi. A zuciyar Ma'u cewa ta yi, ina ma a ce haka fuskar shi take kullum. Ƙasa ta sauke idonta tare da sauke ajiyar zuciya, haka shi ma Dini ajiyar zuciya ya sauke. Sannan ya sa hannun shi ya sake ɗago fuskarta. Rintse idonta ta yi, cikin wata dasasshiyar murya ta ji ya ce, Asma'u, buɗe idonki ki kalle ni. Karo na farko da Dini ya kira sunanta a gabanta, don haka ta ji ya fi kowa iya kiran sunanta. Buɗe idonta ta yi, sai dai ba za ta iya kallon sa ba kamar yadda ya ce, don haka ta durƙusar da kanta ƙasa. Jawo ta ya yi dab da shi ya zaunar, sannan ya ce, me yasa kwana biyu ba kya zuwa makaranta? Ina zuwa, ta faɗa a taƙaice. A'a, ƙarya ne, bayan kullum ina jiran ki a ƙofar gida amma ban ganin ki kina wucewa. Wallahi ina zuwa, ban dai wucewa ta nan ne, me yasa? Shiru tayi tana tunanin gaya mai abbanta ya ce zai yi mata aure ne ko kar ta gaya mai. Idan bata gaya mai ba to me za ta ce mai? Tunanin me kike yi? Ba komai. Shiru ya zuwa can ya sake ɗagowa ya ce, yau kina son ganina kenan shine kika zo kina leƙa mana gida. Turo baki tayi kamar za ta yi kuka, zuwa can ta ji ya sake cewa, wanda ya ɗauke ki a mota rannan shine babanki? I, ta ce tare da ƙurawa ƙirjin shi ido. Shiru yayi yana kallon ta, zuwa can ya ce, me kike kallo? Kai tsaye ta nuna mai sarƙar da ke wuyansa. Kina so ne? Tana wasa da yatsunta take faɗin, a'a, ka cire ni, bai yi maka kyau ba. Dariya yayi sosai har haƙoran shi suka bayyana, zuwa can ya ce, na ji, tunda ba ki son ganina da sarƙa sai ki zo ki cire da kanki. Tana ci gaba da wasa da hannunta ta ce, ka cire da kanka. Ai babu kyau mace ta dinga taɓa namiji. A zuciyar shi ya ce, kina da wayo, babu laifi. A fili kuwa ce, to ba kya son na daina sawa kenan. Miƙewa ta yi tare da faɗin, ni zan tafi, kar a tashi a makaranta ban sani ba. Ɗaure fuska ya yi sannan ya ce, dawo ki zauna, idan lokaci ya yi zan faɗa miki. Zama ta yi nesa da shi ba don ranta ya so ba. Kanshi ya turo mata, a hankali ta fara warware sarƙar, doguwa ce sosai. Kallon sarƙar take tana mamakin wai mutum da hankalinsa ya ɗauki wannan ƙarfen ya sa a jikinsa. Shi ko Dini kallonta yake yana murmushi, yana da tabbacin yadda zuciyar shi ke bugawa, haka ta Ma'u ma take bugawa. Zoben da ke ƙaramin yatsan shi ya cire ya kamo hannun Ma'u ya zura mata. Har cikin zuciyarta ta ji daɗin kallon zoben. Sannan ta ce, na gode. Murmushi ya sannan ya ce, to ni me za ki bani? Tsintar kanta ta yi da cewa, me kake so na baka? Duk abin da kika bani zan yi farin ciki.
Cikin sauri ta ciro zoben da Abbanta ya saya mata ta miƙa mai. Noƙe kafaɗa ya yi kamar yadda yara ke yi ya ce, ba zan karɓa ba. Ni ai saka miki na yi, don me ni ba za ki sa min ba? Shiru ta yi cikin rashin jin daɗi. Ai bai dace ba ne ina mace kuma. Kasa ƙarasawa ta yi, don hakan Dini ya ja tsaki ya kwantar da kanshi a kan katifa. Ganin haka ya sa Ma'u ta ji babu daɗi, don haka ta kamo hannun. Sai dai duk yatsan da ta nufa zoben baya shiga. Da ƙyar ya shiga ƙaramin yatsan shi, shi ma bai gama shigewa ba. Ta gama sawa tana ƙoƙarin miƙewa ya mirgino ta jikinsa ya rungume ta tsam a jikin shi tare da sumbatar goshinta, kumatunta zuwa kan leɓenta. Neman rikicewa yake, don haka Ma'u ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Take maganar Abbanta ya faɗo mata. Hawaye ta ji yana zubo mata daidai lokacin Ummi ta ɗago labulen. Cikin sauri Dini ya mirgina Ma'u gefe sannan ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Cikin sauri Ma'u ta miƙe tana gyara hijabinta. Ita ko Ummi kallon Dini take cikin ɓacin rai, zuwa can ta ce, "Auta, har ka manta alƙawarin da ka min?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV.